Kaga duniya da lahira, ka yi ƙawarka ta duniya, babu wanda ya hana, amma kuma ka kula da lahira. Wanda ya yi haka shine mai cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Don haka wannan shine babban abin da ya dace. Ka nemi duniya da kyau, ka nemi lahira da kyau. Ka nemi duniya domin ta kare maka mutuncinka. A ni'mal sabighatin, ku yi kaya na sulke na kariyar kai masu rufe jiki duka. Wa qaddir fi sardi, a kwatanta wajen sa kusa da noto in za a ɗaurewa. Wa'malu saliha, ku yi aikin ƙwarai. Inni bima ta'maluna basir, lalle ni mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Da yawa cikin malamai sun yi magana game da waɗannan ayoyi, da cewa wannan ayoyi suna nuna cewa ana neman duniya, a nemi lahira. Don haka malami ko liman ko wani mai falala, idan an gane kasuwa yana neman halas, idan an ka gane ma'aikata yana aiki, idan an ka ga yana wata sana'a hannu, ba laifi ba ne. Allah ya ce ma Annabi Dawuda a ni'mal sabighatin wa qaddir fi sardi wa amalu saliha. Don haka abin da abba a so, kada ya kasance waɗannan abubuwan su hana maka ambaton Allah, su hana maka sallah, su hana maka tahowa masallaci. Ya kasance kana ce kana neman duniya, an kira sallah baka samu sallah ba. Kana ce kana neman duniya, ka tara kuɗin aikin hajji, ka ce mota kake so ka sayi mai kyau. Abinda mutane da yawa ke yi, mutum yana da kuɗin zai biyan kujerar aikin hajji, mutum yana da hawan motar miliyan 8, yana hawan motar miliyan 10, wai bai da kuɗin zuwa aikin hajji. Kaga wannan ya mai san ma duniya muhimmanci fiye da ya mai san ma lahira. Mutum yana zuwa Dubai, akwai mai zuwa Dubai yawon shaƙatawa, akwai mai zuwa Ingila, ya je ko ina ya je, ya ce Makka ɗaya har yanzu bai samu damar zuwa, wai ba a kira shi ba. Ka kira kanka ba dai. In an baka abin zuwa an kira ka, kai an baka tafi ba. Don haka ya kamata mu kula, abin da ɗaya ba a so ya kasance ka mai san ma duniya ita ɗaya ka mai suwa. Ba a so ya kasance ka dawo masallaci ɗaya kake zamne, neman lahira ɗaya kake. Saboda me? Saboda dole sai ka ci abinci, to zaka ci haram fa. Wani zai je ya yo bara.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك.
Kaga Allah yana ba mu labarin yadda mutanen Ƙaruna suka yi mai wasiya ko wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, ka nema cikin abin da Allah ya baka a gidan lahira, wala tansa nasibaka minad duniya, amma kada ka mance rabonka na duniya. Sai suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wata in ka je ka nemo halas, shi zai sa kai ka kiyaye mutuncin kanka, sannan ka kyautata ma wasu, kai sadaka. In ka ce za ka koma masallaci ɗaya ka zamna, ko za ka koma wani wuri kawai ka keɓance ka zamna kana ta bauta, kana ta ibada, kai fa ba za ka yi sadaka ba, sai dai ka ci sadaka. Kaga akwai wasu ibadodi da suka wuce ka.